A safiyar yau an ƙara tabbatar da mayaƙan ƙungiyar Houthi na Yemen sun ƙara ƙaddamar da wasu hare-haren ballistic missiles a kan ƙasar Isra'ila, inda jiniyan nan mai nuna alamar cewa akwai yiwuwar kawo farmaki ta kunna kanta a cikin yankunan birnin na ƙasar Isra'ila, inda zuwa yanzu sojojin ƙasar Isra'ila suka tabbatar da sun karkaɗe wasu manya-manyan hare-hare wanda suka fito daga ƙungiyar ta Houthi da ke Yaman har guda uku, yayin da zuwa yanzu ba a samu asarar rai ko kuma jikkatar wani sashi na jama'a a cikin ƙasar ta Isra'ila ba. Ƙungiyar mayaƙan da ta Houthi sun kai harin a matsayin martani akan hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai a cikin satin nan da muke ciki, wanda ta hari manya-manyan wurare inda aka samu mutuwar mutum shida tare da jikkatar mutum 86, inda ta hari hadda fadar mulki ta ƙasar wata ke babban birnin ƙasar, wato Sana'a da ke Yaman. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya zargi gwamnan jihar Chicago wato JB da laifin kiransa da suna mai mulkin zalunci da kama karya, inda ya ayyana kiran da dole sai ya samu wani raddi daga kiran da ya masa, inda ya ayyana cewa zai aike da sojojin kula da ƙasa wato Federal Troops, wanda ya ce zai aika da su yankunan na Chicago, wanda ya ayyana cewa kisan da ake aikatawa na zimma aikata manyan laifuka a birnin na Chicago wajibi ne ya ga ya kawo ƙarshen sa, inda ya ayyana cewa bai damu ba a kira shi mai mulkin danniya kuma mulkin kama karya, matuƙar ƙudurin da yake zartarwa akan ƙasa Amurka zai samar da tsaro domin ganin ya sake mayar da Amerika wata babbar ƙasa a nan gaba. To amma a cikin wani rahoto fa an tabbatar da akalla mutum 30 ne suka rasa rayukansu biyo bayan wani mamakon ruwa da aka samu a yankunan ƙasar arewacin Indiya, inda zuwa yanzu aka tabbatar da ana ci gaba da neman waɗanda suka makale a cikin ambaliyar ruwan. To amma a cikin wani sako da ya furta a fadar ta White House, shugaban ƙasar Amurka ya ayyana cewa shugabannin tarayyar Turai suna matuƙar girmama shi, inda ya ayyana cewa a wani lokutan ma har suna kiran shi da shugaban tarayyar Turai, ma'ana jagoran tarayyar Turai, inda ya ayyana abin a matsayin wata koɗawa wadda yake matuƙar jin daɗinta daga shugabannin. A cikin wani sako da fadar White House ta shugaban ƙasar Amurka ta aiki a baya-bayan nan, ta ayyana yankin Syria a matsayin wani yanki da yake buƙatar sake sabuntawa biyo bayan ci gaba da kiraye-kirayen al'ummar Druze ke yi na ganin cewa an 'yantar da su, inda shugaban ƙasar ta Amurka ya ayyana cewa yanayin yadda ake mu'amalanta al'ummar yankin Druze wanda suka kasance ɗaiɗaiku marasa rinjaye ya nuna tsananin buƙatar ɗauki da al'ummar suke yi, inda ya ayyana gwamnatin ta ƙasar Syria da laifin take haƙƙin al'ummar tare da ganin an kawo hanyoyin da za a samo wa al'ummar 'yancinsu. To sai dai a baya-bayan nan an tabbatar da sojojin ƙasar Amerika waɗanda ke zamewa daga yankunan Iraki, ma'ana waɗanda ke janyewa daga yankunan Iraki zuwa yanzu fa suna ƙara komawa yankunan ƙasar Siriya ne, inda hakan yake alamta wani babban al'amari ka iya faruwa tsakanin gwamnatin ta Siriya ta Aljulani yayin da kuma ƙasar Isra'ila a gefe guda da kuma ƙasar Amurka. To sai dai cikin wani kira da shugaban ƙasar ta Siriya Muhammad Al-Shara, Ahmad Al-Shara Al-Julani ya ayyana cewa baya cikin haɗaka, baya cikin wata kowace iriyar tarayya tsakanin sojojin, tsakanin al'ummar musulmai, ma'ana baya cikin wata tarayya tsakanin mayaƙan musulunci na ISIS ko kuma wata ƙungiyar jihadi wadda ya fafata a cikinta a baya, biyo bayan yadda ya zargi mayaƙan da laifin cin amanarsa, inda ya ayyana cewa tare da shi aka fafata da kuma 'yan ƙasa a yankunan Iraki domin korar 'yan ƙasar mamaya na Amurka, ma'ana domin korar sojojin Amurka. Sai dai a baya ƙasar ta Iraki ta ayyana shi a cikin sahun 'yan ta'adda, inda ayyana cewa kuma a halin yanzu shine wanda ya fi kowa shan suka daga gurin ƙungiyar mayaƙan ISIS, dalilin da ya ayyana cewa baya tare da kowace ƙungiyar jama'ar musulmai ta jihadi a baya-bayan nan, inda ya ayyana dukkanin burinsa yana gurɗe domin ganin ya samu sasanci da kuma tattaunawar sulhu tsakaninsa da ƙasar Yahudawan ƙasar Isra'ila.